الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Amani a cikin birnin Agadas a ƙasar Nijar, a gaban waɗannan bayan Allah masu albarka a wannan rana mai albarka. Wannan shine wa'azinmu na biyun ƙarshe a wannan gari insha Allah a wannan lokaci. A yau matsalar da za mu tattauna a kai matsala ce da ta shafi samari, matasa, rayuwar samari a musulunci da hanyoyin da samari suke bi suke lalacewa, kuma waɗanne hanyoyi ya kamata mu bi don mu gyara. Ma'ana menene asbab, menene sababai, menene dalilai, waɗanne abubuwa ne suke sa samari su lalace, da kuma matsayin su samari ɗin a musulunci. Idan an ce saurayi, na farko akan ce asabiyu a larabci, wanda yake da shekara daga 1 zuwa 10 sunansa asabi a yaren larabci. Daga 10 nan kuma ana ce da shi nashe, bayan 10 nashe. Idan ya kai balaga ya fara mafarki, aka nuna masa mace, ya san mace, to akan ce da shi wato gulam, ko a ce da shi murahik, ko a ce da shi yafi. Wannan duk suna ne na sunan wato matashi, saurayi. Akan ce da shi fatan, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Fitiya jam'i ne na fata, fata saurayi matashi, ko sharikh, duk ana nufin matashi. Farkon samartakar mutum har zuwa shekara 40 yana iya ɗaukan wannan suna. Daga shekara 40 kuma ana ce da shi kahl. Yukallimun nasa fil mahdi wa kahla wa min salihin, har zuwa shekara 60. Daga shekara 60 kuma akan ce da shi sheikh, ba sheikh na babban malami ba, sheikh na tsoho dattijo kenan. Akan ce kuma da shi harim. Wannan shine sunan matashi. To zan fi mai da hankali na akan matasa, shekaru na tashe, shekaru na ƙarfi, shekaru na lafiya. Abinda musulunci yake buƙata ga matasa musulmi shine su zamanto masu lafiya, masu ƙarfi. Ana son saurayi ya zama mai ƙarfi, mai lafiya, mai fawa, ba wai ya zama kamar mace ba. Tunda kana cin abinci, kana dukan abinci, to ya kamata ka zama lafiyayye, mai fawa, wanda za ka yi wa addininka aiki. Ƙarfi a kowane ɓangare, ƙarfin ƙwaƙwalwa, ƙarfin tunani, ƙarfin dukan abin duka, ƙarfin jurewa da daurewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi: al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi Mumini mai fawa shi ya fi alkhairi kuma shi ya fi soyuwa a wajen Allah sama da mumini mai rauni. Ana iya samun wani mumini ne amma yana da rauni, ana iya samun wani mumini ne amma yana da ƙarfi. To wannan muminin mai ƙarfi shi ya fi alheri a wajen Allah kuma shi Allah ya fi so. Amma annabi ya ce wa fi kullin khair, dukan su muminan nan guda biyu, da mai ƙarfin da mai raunin, duk akwai alheri a tattare da su. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim suka ruwaito shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara wa rayuwar ɗan adam mataki mataki ne, tauran ba da taur. Akwai mataki na yarinta, mutum yaro ne ta abubuwa bai san muhimmancin rayuwarsa ba, ya ɗauki abu a ƙasa ya ci, ya tafi ba wando, ko ya yi abubuwa dai na yarinta, sai a ce wannan yaro ne. Akwai kuma lokacin da mutum ya fara zama matashi, girma ya fara zuwa masa, ya san ya saka riga mai kyau ya ado, ya san in ya ga mata ya rinka gyara tafiyarsa, ya san in ya ga kaza, yan abubuwa dai na samartaka. Wataƙila sha'awa ta fara zuwa masa, ya fara tunanin shi ma ya gina gida, ya samu iyali da zai zauna da ita. Kaga rayuwa tana canja. Yanzu a cikin nan akwai wanda in na nuna shi, in na ce kai saurayi matashi ne, zai ce a ni tsoho ne. Kenan ya cinye lokacin sa ne na samartaka. To a nan muna kira ne ga samari matasa, ku yi ƙoƙari ku aikata aikin alkhairi kafin lokacin ku ya ƙure muku. Dan tabbas akwai daga cikin matasa wanda suke yin da na sani, suke ciza yatsa akan sun bar shekarunsu sun ƙure musu ba sai aiki na ƙwarai ba. Muna so a samu matasa a cikin musulmi akuya fi imanihim, masu ƙarfin imani bayan ƙarfin jiki da lafiya, to ya zama a cikin zuciya imanin ma yana da ƙarfi, yana kula da sallah, yana kula da azumi, yana sada zumunci, yana karatun alƙur'ani, yana kiyayewa daga saɓon Allah. To wannan shine matashi na ƙwarai, yana son Allah. Sai mu ce to yayi kama da manya-manyan sahabbai matasa wanda suka yi wa musulunci aiki, irin su Mu'azu dan Jabal, irin su Rabi'a dan Ka'ab, irin su Ali ibn Abi Talib, irin suna na Aisha a cikin mata, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin suna na Fatima a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mace mai bautar Allah, mace mai haƙuri, mace mai juriya, irin su Anas dan Malik. Waɗannan su ne manya-manyan matasa masu ƙarancin shekaru a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Samari matasa masu ainihin wato ji da addininsu a zuciyarsu, ko a cikin sahabbai akwai samari matasa waɗanda suke wato bayyana addininsu, suke da'awa akan addininsu a duk inda suke, ba sa ɓoyewa, irin su Ja'far radiyallahu ta'ala anhu, dan uwan Ali bin Abi Talib. Akwai kissarsa, babu lokaci, tare da sarkin Habasha lokacin da suka yi hijira, ya tsaya ya jajirce yana yi wa sarki bayanin musulunci, da'awa ta Islam, baya jin tsoro, baya jin nauyi, babu wani rawar jiki cewa a gaban sarki yake. Da ya tashi yana maganar imani, yana maganar musulunci, to shikenan sai Allah ya bashi fawa ta wannan samartaka. Akwai Rabi'i ibn Amir, shi ma matashi ne, an je yaƙi an fafata, ya nuna jarantarsa sosai a yaƙuƙukan da aka yi a lokacin zamaninsa. Ga Imamun Nawawi, in ka gangaro cikin malamai, malami matashi, malamin da duka duka bai wuce shekara 40 da wani abu ya bar duniya, ya rubuta littattafai masu tarin yawa. Duk profesoshi na duniyan nan da ake da su, wallahi ba su isa su rubuta abin da Imamun Nawawi ya rubuta ba. Universities, jami'o'i da ake da su, su yi ta research, wala ba su isa su yi ƙoƙari irin na Imamun Nawawi ba. Amma duka duka shekara 46 da nawa ya rasu.
Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya rubuta littattafai, ya yada ilimi, bai mutu ya tafi ya bar shiru a bayansa ba, ya mutu ya bar motsi. Ina Riyadu Salihina? Nasa ne. Ina Arba'una Hadith? Nasa ne. Wannan daga cikin ƙananan littattafai da duk duniya, duk inda ka je kaji ana karanta Riyadu Salihina, kaji ana karanta Arba'una Hadith. Matashi kenan. Ina irin su Al-Izz ibn Abdussalam da ake ce da shi Sultanul Ulama? Malami ne matashi, ya fafata da wani sarki na Misra da ake ce da shi Ayyub. Ya yi ƙoƙari ƙwarai, ya bayyana jarumta da samartakarsa. Akwai malami matashi da ake buga misali da shi, Abdulaziz Albadri, shi ma ya fafata da wani azzalumin sarki a ƙasar Iraq. Akwai wani matashi mai ƙwaƙwalwa, mai basira da ilimi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara masa rayuwa, wato a Turkiya ana ce da shi Badi'uz Zaman. An yi ilimi, an yi karatu, an karantar. Ana so a samu matasa masu ƙarfi wajen kamewa, masu ƙarfi wajen amana. In muna magana akan matasa, muna so mu ga buga misali a wajen kiyayewa gaskiya. A sojoji kuke, ku zama masu amana, masu kula da hakkin ƙasashenku, ba masu cin amana ba. Idan 'yan sanda ne, ku zama masu amana, musulmi, a ga alamar musuluncinka a uniform ɗinka, a ga alamar musuluncinka a ofis ɗinka, a ga alamar musulunci a wajen aikinka, a ga musulunci shine makina, shine injin da yake juya kai, ke sarrafa ka. Ba a haɗa kai da kai a rashin gaskiya, saboda kai matashi ne musulmi mai imani. Ba a haɗa kai da kai a zalunci, saboda kai matashi ne musulmi mai imani. Matasa, ku zama masu kamewa, ku nisanci zina, ku nisanci sata, ku nisanci luwaɗi, ku nisanci shaye-shaye da sauran abubuwa da za mu zo mu bayani a kansu. Muna so mu samu matasa masu ƙarfin ilimi, masu zuwa makaranta, masu zama gaban malamai suna ɗaukan ilimi, kamar yadda aka samu wani babban malami matashi, Shihabuddin Alƙarafi, Allamatul Malikiya kenan. Wannan bawan Allah ya zuba ilimi, ya yi rubuce-rubuce a Masar. Mutum ne wato mai basira, shine mutum na farko da ya fara ƙirƙiran agogo mai magana. Wannan malami ne matashi, malamin addini, Shihabuddin Alkarafi, Allamatul Malikiya kenan. Kaga malamin addini ne, amma kwakwalwarsa da basirarsa sai da ya aiki da ita wajen ilimi na zamani. To shi yasa muke so a samu matasanmu a yau waɗanda suna da himma a karatun addini, sun haddace Alkur'ani, sun haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Ibn Majah, sun haddace littafan fiqh, kuma a gaba-gaba suke dangane da ilimin zamani. Kada matasa ku bari a barku a bayan ilimin zamani, a ci lahirar da ku, a ci kuma duniyar tare da ku. Ku zamanto wakilan Allah a ofisoshin gwamnati. Shabab, ku zama wakilan Allah a cikin sojojin gwamnati. Shabab, ku zama wakilan Allah a cikin 'yan sanda na gwamnati. Shabab, ku zama wakilan Allah a cikin harkar siyasa. Shabab, ku zama wakilan Allah a cikin 'yan kasuwa. Shabab, ku zamanto wakilan Allah a harkar noma. Shabab, ku zamanto wakilan Allah a cikin dukkan sana'o'i da kiwo da komai da komai. Ko ina muna da buƙatar mu samu shabab, matasa waɗanda za su share wa musulunci hawaye da abin da yake damun musulunci. Akwai malamin da ake ganin a lokacinsa matashi ne, kwakwalwarsa aka ce ba a iya kwatanta ta da komai, Abu Raihan Albairuni. Abu Raihan Albairuni ana cewa kwakwalwarsa ta wuce kwamfuta, ta wuce duk abin da kake tsammani. Duk wata na'ura da za a yi ta Ta fidda wani abu, to kwakwalwarsa ana ganin ta wuce wannan. An taba cewa a'zamu aqaliya ne fi tarikh, tunani dai, sarrafa tunani da gane abu da riƙe abu a tarihi, kamar wannan ba a samu Abu Raihanul Bairuni ba. Ɗaya daga cikin kafiran duniya yake faɗa, ya ce Abu Raihanul Bairuni a'zamu aqaliyatun fil alam, mafi girman wato wani mutum mai tunani, mai iya kirkiran abu da ajiye abu akan lissafi a tarihi. Babban malami ne a cikin adabi na Larabci. In ka zo babin lugha, in ka zo babin adab, in ka zo babin balaga, in ka zo babin mantiq, in ka zo babin tafsiri, in ka zo babin waye, duk a gaba yake. Idan ka zo harkar geography, ya kware, a gaba yake. Ya san lugogi da yawa na duniya, wanda a lokacinsa koyan yare wanda ba naka ba a wannan lokaci na ƙasar kuma wahala ne, ballantana na duniya ga baki ɗaya. Akwai wani babban malami matashi, shi kuma likita ne, ga ilimin addini ga likitanci, Alauddin ibn Nafis, al'allamatu tabib, ga ilimin addini ga likitanci. Ya yi rubutu, ya yi bincike a lokacinsa, ya taimaki mata akan harkar da ta shafi zuban jini na al'ada da suke yi, kamar yadda hatta rubutu ya yi akan addaurar damawiyya, jinin al'ada na mata a mazhabar Shafi'iyya. Ya rubuta littafi, an ta karanta wannan littafi a ƙasarsa a zamaninsa ga 'yan mazhabar Shafi'iyya. Amma fa likita ne, masanin lafiyar ɗan adam ne, amma bai hana shi karatun Alƙur'ani ba. Kamar yadda ya faru, ya rayu a Masar, Alkahira, yana littafai a fikihu, yana littafai akan ilimin hadisi, yana da littafai akan ilimin likitanci. Ga Imamun Nawawi da na muku bayani, gaba yake a zamaninsa da dukkan samari matasa da suke rayuwa tare da shi. Sai ya ɗauki littafi 10 a rana yana yawo a garinsu, yana bin malamai, yana ɗaukan ilimi. Idan ya zo baya yin bacci sai ya gama dukkan abin da ya karanta. Yana da littafi mai kyau a fiqhul Islami, wanda wannan littafi a babinsa ba shi, Al-Majmu' Sharhul Muhazzab ake ce da shi. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Muna so mu samu samari matasa da za su shiga harkar siyasa, harkar shugabanci, su taimaki addinin Allah, su taimaki bayan Allah masu rauni, matasa marasa tsoro, matasa tsayayyu, matasa masu gaskiya, wanda za a dama da su a gwamnati. Ba wai ku koma gefe ku zuba ido sai a rinka barin 'yan siyasa, wani ya gama rayuwarsa ta zalunci a wani wuri, wani ma za ka ga ba a ƙasar ya rayu ba, yana can a wata ƙasa, ƙasar waje, da lokacin zaɓe ya yi kawai da ya zo ya watsa muku kuɗi, kawai sai ku zaɓe shi ya zama shugabanku, ya zo ya ta gana muku azaba, ko muku sai ku ce mai komai ba. Amma ga matasa masu karatu kuna da shi, masu basira kuna da shi, me yasa ba za ku taimake su ba su fito a jam'iyyoyi, wancan a wancan jam'iyyar, wancan a wancan jam'iyyar, wancan a wancan jam'iyya, wanda kun san su, a garin ku suke, a tare da su kuke, 'yan ƙasar ku ne, sun yi ilimi na zamani, sun san addini, wayayyu, su zo su shugabance ku. Idan sun ga ana zalunci, tsoron Allah zai sa su taimake ku saboda wannan ilimin addinin da suke da shi. Amma yayin da kuka bar 'yan siyasa suka shiga siyasa waɗanda ba su karanta addini ba, to kar ku zargi kowa in suna gana muku azaba, kar ku zargi kowa idan kun ga suna taimakon kafirci, kar ku zargi kowa in kun ga suna taimakon zalunci. Ana kashe ku ba su damu ana kashe ku ba, Ana cin dukiyarku, ba su damu ana cin dukiyarku ba. Me yasa? Saboda daman ba mutanen kirki kuka zaɓa ba. Ashe matasa musulmi, ya kamata ku zama masu akaliya, masu tunani, masu basira. Ku yi karatun zamanin nan, kada ku yi baya, a gan ku a gaba. Duk wahalarsa ku je ku yi, ku jure. Nan da shekara kaza ku za ku juye ƙasar, za ku zama kun san sirrin ƙasar. Ba wanda zai zo ya zare muku ido a ƙasar ku, saboda ƙasar ku ce, kun yi ilimi. Amma wallahi duk matashin da ya zauna bai yi ilimi ba, bai yi karatu ba, sai ya cize yatsa ya yi da na sani. Kuma ba a makara akan harkar karatu. Duk wanda bai je makaranta ba, ya maza maza ya je makaranta, ko a gida ko a waje. In a nan ba zai yiwu ba, samu dama ka fita ƙasar waje, ko da ƙasashenmu na Afirka nan ne, ka je ka yi ilimi. Akwai ƙasashenmu na Afirka nan, kana da dama ka je ka yi karatu. Duk karatun da suke yi daga firamare har digiri, za ka iya zuwa ka je ka yi, ka dawo ƙasarku ka zama cikakken mutum. Da wanda ya je Amerika ya yi Amerikanci ya dawo zai shugabance ku, da wanda ya je ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ya karatu ya zo, ai kaga wanda yake rayuwa a ƙasar Afirka ai ya fi tausayin ku, ai shi ya san halin da ake ciki. To kuma a haɗa da musulunci ya masa kwalliya, a haɗa da ilimi ya masa kwalliya. Wannan shine saƙon da muke so mu isarwa samari matasa. Ku yi ƙoƙari ku zamanto masu kishin ƙasarku, masu kishin addininku, masu kishin al'ummarku, masu tausayin 'yan uwanku. Ku tsamo su daga cikin wahala. Ya matasa, ku tsamo 'yan uwanku daga cikin kunci. Ku yi zuciya ku yi ilimi, ku yi zuciya ku shiga siyasa, ku yi zuciya ku shiga harkar kasuwanci, ku nemi kuɗi da gaske. Sai da kuɗi ake yin komai. Kuna da imani, kuna da aƙida matasa, kuna da tsoron Allah, kuma ku je ku nemi kuɗi. Duk inda sana'a take ta halal, a ganmu a cikinta. Idan ba ku yi ba, kwa bari wasu su zo su yi. Kuna kallo ko matasa, ga hanyar neman samu, ku zuba ido ba za ku yi ba, wasu su zo su mamaye harkar samun kuɗin. Ku zama bayinsu, ku zama masu 'yan aikensu, ba ku da kima, ba ku da daraja. Ga arziki a ƙarƙashinku, ga arziki a ƙasarku, ga abin samun kuɗi a ƙasarku, amma tunda kun yi rayuwa ta samartaka ta baɗala ta ɓarna, to sai ku bari ku sa ido kenan wani ya zo ya mulke ku, ya yi ta gasa muku aya ko ya ta gasa muku masara a hannunku, kuna kuka kuma ba wanda zai ji kukanku. Ga irin matasa, wato rajulu salihu zaki almarhub da ake faɗa, Hassanul Banna, makaranci ne ƙudwa, ya yi karatu, ya yi da'awa. Allah ya fi masa kurakuran da ya yi a cikin tafiyarsa, a cikin da'awarsa, amma ya ba da gudunmawa a wuraren da ba zai yi ka ɓoye gudunmawar da ya bayar ba. Allah ya ba shi baiwa, dukkan baiwarsa ya zuba ta a cikin hidima ga musulunci, kuma ya taimaki al'alamin Islami. Ya rayu rayuwa ta imani, ta da'awa, ta karantarwa. Mutum ne yakan bi ƙauyuka yana wa'azi, garuruka yana wa'azi, unguwanni yana wa'azi, tun yana da shekara 22. Masar gabaki ɗayanta ba inda bai zagaya ta ba. Ya isar da da'awarsa, ya ɗaga sautinsa, ya nuna babu ɗaukaka, babu ƙarfi sai musulunci. Wannan abin ai koyi da shi ne a wannan janibi na jarumta. Allah ya yafe mai kurakuransa a aƙida, kurakuransa a mu'amala, kurakuransa a duk inda ake faɗa. Akwai wani matashi da ake ce da shi Yusuful Islam. Shi ma wannan mutum ne wanda ya ba da gudunmawa ƙwarai a da'awar musulunci, a karantarwa a ƙasashen Turai. Allah ya ba shi sauti mai kyau wajen karanta Alƙur'ani, kamar yadda da yana da sauti mai kyau wajen waƙa. Ya yi al'inshadul Islami, irin waƙe na musulunci ɗin nan da yare na Turanci.
Amerikawa sun san shi, Yahudawa sun san shi da sauransu. Muna so mu samu samari matasa masu ƙoƙari, masu lafiya, masu motsa jiki. Musulunci yana zaburarwa da a motsa jiki, don da motsa jiki ne ake samun lafiya. 'Yan tsalle-tsalle, mutum ya zama yana da ƙarfi, babu rauni, babu ciwo a tare da shi. So ya ku yan uwana musulmi, muna so ku zamanto shababul jili lil Islami, fa antum ruhuhu wa bikum yasudu udu. Matasa na wannan zamani, matasan musulunci, ku ne ran musulunci, da ku musulunci yake jagoranci. Ku dawo kan hanya. Wa antum sirru nahdatihi wa antum ahduhu zahi qadimal jadidu. Ku ɗin ku ne taurarin musulunci, ku ne sirrin ɗaukakan musulunci. Daga cikin falala ta matasa, aka ce mafi rinjayen aljanna matasa ne. Ahlul janna matasa su ne a aljanna, kamar yadda Imam Abu Sa'id al-Khudri da Abi Huraira suka rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah yana faɗa, mala'iku suna faɗa, yan aljanna ku zauna lafiya a cikin aljanna, babu ciwo har abada. Wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada. Yan aljanna ku zauna ku rayu a gidan aljanna babu mutuwa. Wa inna lakum an tahyau fala tamutu abada. Yan aljanna ku zamanto matasa, in ji Allah. Ina so ku zama matasa, kar ku tsufa har abada, ba a tsufa a aljanna. Wa inna lakum an tashibbu fala tahrimu abada. Ku zauna cikin ni'ima, babu ɗauke tsammani akan ni'imar gidan aljanna. Wa inna lakum an tan'amu fala tai'asu abada. Ko kada ku ɗauke tsammani har abada. Shine faɗin Allah, wa nudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'malun. Ko Jibrilu in ya zo zuwa gurin manzon Allah, da sifar matashi yake zuwa. Jibrilu duk wahayin da ya kawo manzon Allah da kama ta matasa yake zuwa, ba kama ta tsoho ko yaro ƙarami ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da labari a riwayar Ibn Umar, ya ce wata rana baina ana inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi unasin min ashabi, a cikin wasu mutane cikin sahabbansa, iz dakhala alaihi shabun hasanul wajhi, sai ga wani matashi ya shigo wajen manzon Allah mai kyakkyawar fuska, matashi mai kyakkyawar fuska, tayyibur rihi, mai ƙanshin turare a jikinsa, hasanul siyabi, mai kaya masu kyau, hasanul hai'a, yanayin da ya yi shigarsa da ya zo yanayi ne mai kyau. Ya ce assalamu alaika ya nabi Allah, amincin Allah tabbata gare ka ya kai annabin Allah. Manzo Allah ya mayar masa da sallama, mu ma muka mayar masa da sallama, in ji Abdullahi dan Umar. Sai ya ce da manzo Allah, ka matso. Sai manzo Allah ya ce na'am. Da ya matso har sai da ya haɗa gwiwarsa da gwiwar annabi. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi wa qala ya Muhammad. Har izuwa da ya ce, ya gaya mai dukkan abin da ya faɗa, kamar da hadisin ya zo cikin Arba'unan Nawawiyya. Sai da ya tafi, sai manzo Allah ya ce, ko kun san waye wannan wanda ya zo tambaya ɗin nan? Suka ce Allahu a'lam wa rasuluhu a'lam. Sai ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Malaika Jibrilu ne ya zo don ya sanar da ku addinin ku. To yakan zo da sifar wani matashi da ake ce da shi Dihya Ibnu Khalifat al-Kalbi, Dihyatul Kalbi.
Wani matashi ne saurayi a cikin sahabban Annabi. Ashe matasa kuna da daraja, ashe kaya ne mai matsayi, ashe ku maɗaukaka ne, amma idan kun yi riko da addini, ku riƙe imani, ku yi aiki da imani, kuma ku ne za a yi koyi da ku nan da shekaru kaza. Duk matashin da ya bari ya lalace, to wallahi ya gadarwa 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa ainihin wato masifa da bala'i. Ku zamanto masu ƙoƙari, ku zama masu himma, kar ku zama kamar maza. Duk inda alheri ya zo ku neme shi, duk ko inda ake sharri kar a gan ku a ciki. Duk abin da zai taimaki addinin ku, ku taimaka masa. Duk abin da zai faɗa da al'adunku da addinin ku, ku kauce masa. Kamar yadda na faɗa, muna so mu ga tasirin matasa da suke cikin hukumomin gwamnati musulmi. Muna so mu ga tasirin matasa da suke cikin kasuwanninmu. Wace gudunmawa kuka ba wa addininku? Muna so mu ga tasirin matasa a siyasa, ba wai a rinka barin tsofaffi masu shekaru, wani ya je ya gama satar duk zalunci da zai yi ya gama yi, kuma ya zo ya mutu yana shugabantar mu. Ka ba da guri masu lafiya, masu ƙarfi, matasa su zo su karɓa, ba su jin tsoron kowa sai kishin ƙasarsu da al'ummarsu. Irin waɗannan matasan su ake nema, wanda musulunci insha Allahu ba zai yi da na sani a ainihin wato da su ba. Manzo Allah ya sha kiran matasa yana musu wa'azi. Wata rana ya samu taron matasa, ya daɗa nuna musu wani abu mai muhimmanci a rayuwa, shine aure, kamewa. Saboda an san lokaci na samartaka lokaci ne na zinace zinace. Shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, wanda ya samu ikon aure, to yake da kudura ko mu'unatu zawaj, iya ɗaukan nauyin aure, to ya je ya aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Shi auren, yin aure ga matashi shi yake sa ya zama mai kame ganinsa, saboda yana da matarsa ta halal a gida. Ba zai je yana kallon matan mutane ba, ba zai je yana ainihin wato hira ko yana zaman kashe wando da 'ya'yan mutane ba, ba zai je yana ɗaukan 'yan mata a mashin guda biyu, guda uku yana ɗora su ba, saboda ya san yana da kishin addini. Ba zai ji daɗi ban aka ɗora uwarsa, in ya ga uwarsa an mata wannan goyon. Ba zai ji daɗi ba in ya ga an ɗauki ƙanwarsa budurwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya ga an mata wannan goyo guda uku, sai ka ce daman dawa. Ba zai ji daɗi ba. To wannan kishin ba zai yi ba ko ba zai bari wani ya yi ba. Waɗannan mata da ake musu wannan goyo-goyo a wuraren da ake yi, ai iyayen wasu ne nan gaba, nan da shekara 10, 5, 6, 3, wata nan da shekara 2 ma ta zama uwar wani. To don me za ka wulaƙanta uwar wani? Ina wanda suke zinace-zinace, suna lalata 'yan mata, suna amfani da samartakansu wajen zina, saboda yana jin shi matashi ne, bari ya nemi matashiya ya lalata ta. Ka yi zina da waccan, ka yi zina da waccan, ka yi zina da waccan, duk ka lalata musu samartakansu. Kana zaune kai ma za ka zo ka haifi naka 'yan matan. Wallahi duk wanda ya lalata 'yar wani sai an lalata tasa, ka yi da yawa ko kai kaɗan. Duk wanda ya iskanci da 'yar wani, duk wanda ya ga lokacinsa ne na samartaka ya yi rashin kirki, ya yi rashin kyautawa, ya lalata 'ya'yan mutane ko a makaranta ko a ma'aikata ko a wajen sana'a, to ya jira lokacin da zai haifi nasa 'ya'yan, yana gani sai ya ga rashin mutunci da wulaƙanci. Bari in ba ku wata kissa. Wani mutum yake gaya ma abin da ya faru. Wani bawan Allah ne dan bariki, bai da aiki kawai saboda yana da wadata, irin ya rinka kiran 'ya'yan mata ƙanana, 'yan mata ƙanana, 'yan shekara 16, 17, 15, 18, 20, saboda yana da kuɗi sai ya rinka sa a aika a kira masa su ya yi lalata da su. Shi baya son ma babbar mace, yara yake ɓatawa.
Tunda yana da kuɗi, yana da dama a hannunsa. Wata rana ya buga abin hawansa ya tafi wani gari, ya je wata jami'a, wata university, sai ya sa kawalansa masu gayyato masa mata, ya ba su kuɗi a kira mai mata. Suka kira masa malam, sai a kira masa mata da shi da abokanansa, su kama musu hotel wajen kwanciya kafin su zo ba. Wani ya kama uku, wani ya haɗa mata biyar, wani ya haɗa kaza, iya jarabarsa iya adadin matan da zai tara. Subhanallah. Ashe inda ya tura a je a kira masa 'yan matan, akwai 'yarsa tana karatu a jami'ar. Kuma abin mamaki, ashe ita ma 'yar tasa tana da irin wannan ɗabi'ar na bin maza. Don haka gayya ta zo, an zo ɗiban kaya, za a ɗiba, sai ita ma ta shiga layi, ta yi wanka, ta yi ado, ta yi kwalliya. Yarinya matashiya za ta fi neman kuɗi, za ta je ta kwana a hotel da wani a biya ta kuɗi, gobe ta dawo jami'a makaranta. Insha Allah, Allah ba a zalimin bawa ba. Allah mun gode maka, Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah, ka raba mu da tozarta a rayuwarmu. Ya Allah, duk abin da za mu kunyata kar ka jefa mu a ciki. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin wannan duniya. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin shaiɗan. Ya Allah, ka raba mu da abun kunya muna raye ko bayan mun mutu. Allah, ka raba mu da aikin banza. Wannan mutumin ya sa an kira masa 'yan mata, an sassa masa a ɗaki, an zo an nuna masa nan taka ne, nan taka ne, wancan ta abokinka ne. Shikenan, yana zuwa ɗakin farko da zai fara shiga, yarinyar kawai sai ashe yarsa ce a ciki, ita kuma bata san ubanta bane zai zo. To an biya kuɗi, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta fidda duk fitina. Yana buɗe ƙofa ya shigo, kurin ta yi kansa ta rungume shi. Yana kallonta sai ga yarsa ne, sai slakin ya ce wance, ya kira sunanta, ta ce baba. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa dara ta ci gida. Bai ƙara magana ba, ba ta ƙara magana ba. Ya saka suturarsa, ta saka suturarta, ya ja ƙofa ya rufe, ya je ya ce wa abokanansa, daga yau na daina bariki. Ya ce daga yau na bar bariki. Me ya faru? Ya ce a ba bayani, ba bayani. To wannan shine abun kunyan duniya kafin na lahira. Yanzu wannan malam me zai ce wa yarinyar nan? Ita kuma yarinyar me za ta ce wa uban? Wa zai zagi wani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga misalai na matasa kafin in zo abu na ƙarshe da zan kawo mana, abubuwan da suke lalata matasa. Bari ɗan kawo mana sunan wasu matasa ku ji ƙoƙarin da suka yi wa musulunci. Kai ma ka ga yau a matsayinka na matashi musulmi, ɗan Nijar, ɗan Agadas, ɗan kaza, me za ka yi wa Allah? Ga Ali bin Abi Talib, yana cikin yara ƙanana matasa da suka fara karɓar musulunci a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan kaɗai ya isa. Da shi aka je yaƙin Badar. Ali bin Abi Talib ya je yaƙin Badar bai kai shekara 20 ba. Ka dube ka kai yanzu shekarar ka nawa, ba ka da aiki sai dukan tuwo, kullum sai ka ci abinci. Me kai wa musulunci? Khalid ibn Walid an sa shi ya zama kwamanda, shugaba na sojoji, yana cikin samartakansa, yaro ƙarami ɗanye. Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Zaid bin Thabit, malam waɗannan ka faɗa kanka tsaye, duk wani abin da kaga sun yi a musulunci, matasa ne na musulmi, su ne suka ɗaga wannan addinin gaba. Da inda aka faɗa hadisi kaji an faɗi sunansu. Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid yaro ne matashi, amma wallahi Annabi shawararsa yake nema. A lokacin da aka yi hadisatul ifk, lokacin da aka yi makirci, aka yi sharri wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa na Aisha, Aka yi mata sharrin cewa ta yi zina. Matar Annabi a Madina, iyalin manzon Allah, aka ce wai ta yi zina. Annabi ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Allah ya ɗauke wahayi, aka ɗauki lokaci mai tsawo ba a saukar da wahayi ba. Kai har sai da ta kai ga Nana Aisha ta koma gidansu, sai ya gama bincike, sai ya tabbatar. Kai har sai da ta kai da manzon Allah yana neman shawara, shin ya sake Nana Aisha ne ko ya batta? To cikin wanda ya nemi shawarar su akwai Zaid bin Sabit. An sanya shi ya zama jagora, shugaba a yaƙin da aka tafi zuwa Rum. Attab ibn Usaid an sanya shi ya zama gwamna a Makka, yana matashi ƙarami. Abdullahi bin Zubair ya jagoranci yara matasa lokacin da za a yi wa manzan Allah mubaya'a, za a yi masa caffa. Abdullahi bin Zubair shi ya hada duk matasa ya wuce gaba. Musab ibn Umair yaro ne matashi da Annabi ya tura shi ya zama wakilinsa, ambasada a Madina. Shi ya fara kai Qur'ani Madina. Mus'ab ibn Umair, duk gidan da ya karanta Qur'ani a Madina, Mus'ab ibn Umair yana da lada. Shi ya je ya kai musulun, ya kai Qur'ani. Aka ce gida gida yake bi. In ya je gida ya sallama, sai ya ce: "Aqra lakum alquran, ko kuna so in karanta muku Qur'ani?" A riwaya aka ce wasu manyan gidan su fita, yaran gidan su zauna. In ya fara rangwada karatun Alqur'ani, malam, sai kaga an zauna ana saurarawa, da matan gida da yaran gida da wane ne, a zauna ana ji. Daga nan kuma sai tallata musulunci, sai su karɓi musulunci, sai gobe ma ka dawo ka daɗa ƙara mana Ƙur'ani. Duk Madina shi ya zagaye ta karam kacaf ya karanta mata Ƙur'ani, kuma suka yi ta karɓar musulunci. Da ya ga sun ɗan haɗu sun kai wani adadi, sai ya ɗebe su ya ce: "Bari in kai ku Makka wajen Annabi, ku ga manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Wannan tun kafin Annabi ya hijira. Ya ɗauke su ya kai su ya zube su a Makka, suka yi ta rayuwa da Annabi. Aka ce wani darasi ne yake so ya nuna musu: ga addinin musuluncin ku gan shi aikace, ga annabin da ya tura ni wannan aiki. Ha kuma ya ɗauke su ya mai da su. Wannan karantar da Ƙur'anin da Mus'ab ibn Umair ya yi ya taimaka wajen yau manzon Allah shimfiɗa akan hijirar da zai yi zuwa Madina. Al-Ansar suka karɓe shanu biyu, suka tallafa masa sallallahu alaihi wa sallam. Shine matashin da mahaifiyarsa ta ce da shi: "Yaya za ka yi imani da Muhammadu?" Ta ce: "Wallahi ko ka rabu da shi ko na mutu." Ya ce: "Ya umma, wallahi law kanat laki mi'atu nafs, ya mamana, ya tsohuwata, ya mahaifiyata, wallahi da kina da rai 100, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, dan rabu da Muhammadu, rabu da musulunci, wallahi ba zan radda ba, wallahi ba zan rabu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai in zaki mutu ki mutu. Wannan tsoho sai gaya ba. Ka san an zo maganar musulunci da addini ba daga kafa ba. Haka ta haƙura. Malam yaro ne ɗan gata, mawadaci na shiga gari, yaro mai riga a Makka, yaro mai turare a Makka, lafiyayyen yaro matashi, ga kuɗi a aljihunsa. Da inda Musab ibn Umar ya wuce, wallahi sai dai a biyo bayansa. Malam, aka ce turare in ya bunka turare ya wuce ta nan layin, bayan mintuna masu tsawo masu daɗewa, wallahi sai ka ji ƙanshin Musab ibn Umair. Malam yaro ne ɗan birni na gaske, amma wallahi da ya zo yi imani, saboda ƙarfin imani ya karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo rigar da zai saka ba shi da ita, kayan da yake jikinsa gaba ɗaya faci ne, maho, faci a can, faci a can, faci a can. Yana cikin waɗanda ba su da shi, amma ya haƙura ya bi Annabi saboda ya shiga musulunci a lokacin babu, amma ya fifita imaninsa akan komi na duniya. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, yana daga cikin wanda aka kashe, kuma.
Kuma yana daga cikin sojoji, bodyguard, waɗanda suke kare Annabi. Shi an tafi ana yaƙi ana kaza, shi kuma da takwabinsa da makaminsa kawai yana zare ido ne, yana kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kawo farmaki shi kuma zai kansa. A nan Uhud aka kashe shi. Abun tausayi, da aka kashe Mus'ab ibn Umair, wallahi ina gaya muku, likkafani, likkafani, yadin da za a lulluɓe shi a sashi a kabari, malam, aka rasa, babu. Sahabbai suka ɗauko shi suka ce, "Ya Rasulallah, ga Mus'ab ibn Umair ya yi shahada, amma babu abin da za a binne shi." Kun ji, Annabi ya gan shi ya zubar da hawaye. Idan an jawo tsumman an lulluɓe kansa, badat rijla, kafafuwan sai su bayyana. Idan aka yi ƙasa aka ƙoƙarin rufe kafafuwan, sai kuma badara asuhu, kansa sai ya fito fili. Manzo Allah ce, "Ku jawo likafanin, ku lulluɓe kansa, ku bar kafafuwan, ku nemo ganye ku rufe, ku je ku binne shi." Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan ayar ta sauka ne akan su Mus'ab ibn Umair. Shi yasa muke so samari ku yi koyi da irin waɗannan matasa wanda suka ba da rayuwarsu ga addini. Kullum idan an ce ai addini, ba cewa aka yi ka bar neman kuɗinka ba, ba cewa aka yi karka je gonarka ba, ba cewa aka yi kada ka yi kiwonka ba, ba cewa aka yi karka je kasuwarka ba. A'a, so muke muga kana da kazar-kazar wajen taimakon addini. Idan ba ku yi addini ba, sai shi za ku yi? An bar masallaci sai tsofaffi da dattawa su ne a tsawon gaba. Ina matasa? Idan ba ku je kuka karanta Ƙur'ani kuka haddace ba, sai yaushe za ku yi? Kuma idan ba ku zamanto masu kishin ƙasar ku da al'ummar ku ba, sai yaushe? Kowa ya je ya daɗa duba allansa, ya daɗa biya shi, ya karanta, ya ga wai shi waye. Idan kana so ka hutar da kanka a rayuwa, ka zauna ka ɗauki takarda da biro ka rubuta kai waye kai, yanzu shekarunka nawa, me kake so ka zama? Ɗan kasuwa? To wani shiri kai ka zama ɗan kasuwa? Manomi? Wani shiri kai ka zama manomi? Ɗan boko? Wani shiri kai ka zama ɗan boko? Malamin addini? Wani shiri kai ka zama malamin addini? Ɗan siyasa? Wani tsari kai ka zama ɗan siyasa nan da shekara kaza? Ma'aikacin gwamnati? Wani shiri kai wa kanka don ka ga ka shiga gwamnati nan da shekara 10, nan da shekara 7, nan da shekara 20? Soja kake so ka zama? Wani shiri kai don ka zama soja? Ɗan sanda? Wani shiri kai ka zama ɗan sanda? Wallahi idan baka yi wa kanka wannan lissafin ba, lokacin zai zo maka ka fada abin da za ka fada, kuma baka da ajanda, baka da abin da za ka yi. Shine problem da yake damun al'ummarmu. Kaga matashi ya samu dama amma ba Allah a gaban shi. Wani ya samu dama sai mata suka ɗebe shi. Mata, zina kamar kare matsiyaci, sai bin mata. Wani ya samu dama sai shaye-shaye. Wani ya samu dama sai raya gidajen banza. Wani ya samu dama harkar ƙwallo kawai ita ce a gabansa. Wani ya samu dama shi kuma zaune gari banza ne, 'yan yawo, 'yan iskan gari ne kawai. Duk inda ta bi kawai su suna nan. Duk inda ka ga hargowa da hayaniya a gari, to yana can. Ru inna rududu an bi yamil ma kulli ruh. Duk inda iska ta daga can yake yi. In iska ta yi yamma, yau yana yamma. In iska ta yi gabar, yau yana gabar. In iska ta yi kudu, yana kudu. In sama ta yi, sai ta ƙoƙari ya yi sama. In ƙasa ta yi, ya ƙoƙari ya yi ƙasa. Bai da manufa, bai da manufa, bai san me yake yi ba. Akwai wanda shi kuma kawai jira yake abin da abokinsa ya ce shi zai kawai. Kenan baka da tunanin kanka kai, baka da yancin ƙwaƙwalwa.
Kai ba za ka iya zaɓa wa kanka wani abin da za ka yi ba. Ni tun ina yaro wallahi ƙarami, ina iya tunawa wallahi tun ina yaro ƙarami, malamin da na fara gani ya min tasiri a rayuwata ina yaro ƙarami, in ji mahaifina yana jinsa, shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yadda na ji ina sauraron sa ba na manta, tun ina yaro na ce, "Allah, Allah, Allah, ni ka bani ilimi da karatu ta koyar da mutane addini kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake yi." Ba na manta wannan wallahi, ko ban taɓa tashi daga wannan manufar ba. Na shi na zaɓa. To kai fa, noma za ka yi? Muna so mu samu wakilan musulunci a cikin manoma. Aikin gwamnati za ka yi? Muna so a kowace ma'aikata ta gwamnati mu ga wakilan musulunci. Wannan shine zai nuna samarinmu matasa muna da manufa. In ba ku yi ba, waɗancan wanda ba ku ba suna yi, su suna taimakon kansu. Ina fatan kuna fahimta. Gyaruwar matasa, gyaruwar al'umma. Ƙarfin matasa, ƙarfin al'umma. Tarihi ya tabbatar idan al'umma matasanta suna da nutsuwa, suna da ilimi, suna da tunani, to wannan al'umma a yi mata albishir da samun ci gaba. A tarihi na musulunci an gaya mana samari matasa irin gudunmowar da suka yi ta bayarwa. Misali a gurguje, sai na Abubakar Siddiq an ɗora masa nauyi na shugabanci ko da'awa, ya karantar da mutane, bai wuce shekara 37 ba, Abubakar Siddiq. Ga Umar ibn Khattab, bai wuce shekara 27 ba. Usman bin Affan bai wuce 34 ba, shekara 34. Ali bin Abi Talib tun shekara 10 shi kan aka fara fafata harkar musulunci da da'awa. Talha ibn Ubaidullah ya fara gwagwarmaya shiga harkar musulunci da da'awa da gwagwarmaya ta addini bai wuce shekara 14 ba. Zubair bin al-Awwam shi ma lissafi ya nuna bai wuce shekara 16 ba yake ta da'awa da karantar da musulunci. Sa'ad bin Abi Waqqas bai wuce shekara 17 ba. Sa'id bin Zaid bai wuce shekara 15 ba. Abu Ubaida bai wuce 25 ba. Abdurrahman ibn Auf bai wuce shekara 30 ba. Duka waɗannan samari ne matasa waɗanda suka ba wa musulunci gudunmawarsu dare da rana, babu gudu babu ja da baya. To abinda wato yake damuna kuma yake damun al'umma ta yau shine irin lalacewar samari. Idan an zo maganar shan giya, matasa ku ne a gaba. Wiwi, taba, neman mata, sata, ta'addanci, matasa ku ne a gaba. Satar mutane, matasa ku ne a gaba. Gidan kurkuku, gidan kaso, duk inda ka je gidan kurkuku, majority, mafi rinjayen wanda suke cikin gidan kurkuku matasa ne. Me sunan gidan kurkuku a Nijar? Gidan kaso. Ka je ka ziyara ka ga mafi rinjaye matasa ne. Wani ya sare kunnen wani, an kai shi an ɗaure shi. Wani ya je ya ɓalle moto don wani ya tafi da shi, an kama shi an ɗaure. Wani ya je ya saci akuyar wani, an kama an ɗaure. Wani ya je ya yi faɗa da wani ya fasa cikinsa, an kama shi. Wani an kama shi a daji yana fashi da makami. To wannan shine damuwar mu. Abinda zan rufe da shi, daga cikin abubuwan da suke taimaka mana wajen lalata matasanmu a yau, akwai kafafen yatsa labarai na zamani. Kafafen yatsa labarai na zamani.
Ka ce masu ɗaukar nan in lokaci ya yi su kashe su daɗa kunna ta kyamara.
Kamar ya kafafen yada labarai, wannan abun waya. Yau wanda bayi da waya a cikin matasan nan ana ganin shi a baya yake. Wayar ma sai an duba ta nawa kake riƙewa. Bala'i da musiba da sharri Da yake cikin wannan abin, Allah kaɗai ya sani. Da haka wallahi wani da wannan zai tafi jahannama. Wannan wayar, wani ya ce wannan wayar ita ce komai ɗinsa, kuma haka ne. Yanzu wannan wayar wani ita ce za ta yi mai hanya samu rahamar Allah, wani kuma da ita za ta halakar da shi. Kallace-kallace, sinima, kallon kafafen yada labarai na ji da na gani wanda suke tattare da sharri, iya shiga kwamfuta an kware, a shiga website kala-kala, intanet, harkar intanet, akwai shafuka na barna, akwai shafukan da Allah ake zagi, akwai shafukan da annabi ake zagi, akwai shafukan da zina, in kana so kai zina a can zaka je ka koyi zina. Akwai shafukan da za a koya maka sata, a koya maka yaudara, a koya maka ha'inci, a koya maka kai duk wani sharri. Babu abin da babu a cikin intanet, kamar yadda kuma akwai alkhairai a cikin intanet. Ko dai matashi ya yi amfani da wannan intanet ya gina addinin Allah, ya taimaki musulunci, ya taimaki al'ummarsa, ko kuma ya bi hanyar sharri, imma shakiran wa imma kafura. Amma ina tunatar da kai abin da Allah ya faɗa akan samarin Ashabul Kahf: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ce matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu kuma muka ƙara musu shirya. Ka zama mai imani da Allah, ta'tazzu bil Islam, kana jin musulunci shine naka, duk motsin da za a yi addinin musulunci shine a gabanka. Ko ma ya za a yi, ko ma ina za a je, al-islamu huwa al-awwal, musulunci shine farko. Ku daina amfani da kafafen yada labarai kuna lalacewa, kuna sa wasu suna lalacewa. Wallahi nake gaya maka, yanzu akwai matasan da idan mutum yana son kuɗi, da wannan wayar kawai da ya shiga ya danne danne, ɗan Yahoo ne, zai ja kuɗi ya cika akawun ɗinsa da miliyoyin kuɗi. Kuma wallahi yana zaune a gida kurin danne danne zai. Ka duba fa akawun ɗinka na banki fa, sai mutum ya shiga cikin akawun ɗinka ya ɗebi kuɗinka, kai kana can gida kana mun shari, ka yaye baki ya yashe ka. Idan ka bincika sai ga matashi ne, saboda ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa wajen barna. Idan ka ga an tsare hanya ana kashe mutane, ana karɓan abin hawansu ko ana karɓan kuɗinsu, wallahi galiban matasa ne. Ba zai yi ka ga tsoho dattijo mai furfura yana riƙe da bindiga yana kashe mutane ba. Idan ka ga ana yaƙi ana kashe mutane da sunan addini ko da sunan ƙabilanci ko da sunan menene, wallahi da za a kawo maka hoton masu yin gaba ɗaya matasa ne. Shi yasa maƙiyanmu suka yi mana wayo, sai suka ribace matasanmu. Ta wace hanya? Ta hanyar kawo musu ababen sha'awa na duniya, a sa maka son duniya sama da son komai, sai ka so duniya ka ƙi Allah. Ta hanyar kwaɗaita maka kuɗi, ta hanyar kwaɗaita maka matsayi. Duk wanda aka ɗauke shi aka ba shi bindiga ya riƙe, aka sa shi aiki, ai kwaɗaita mai wani abu aka yi. Kuma an san yaro ne matashi, wataƙila bayi da mata, ballantana ya yi tunanin in ya mutu ‘ya'yansa za su yi maraici ba. Ba kai ake nema ba, bai da 'ya'ya. Yanzu wanda yake da mata uku, mata huɗu, 'ya'ya bakwai, 'ya'ya takwas, 'ya'ya 10, 'ya'ya kaza, wannan wani zai zo ya gayyace shi akan harkar ta'addanci ya tafi ya bar matarsa da 'ya'yansa su zama marayu akan wani abin da bai kai ya kawo ba? A'a, yara ake samu masu gajeren tunani, su ba su da kowa. In ma yana da uba, yana ga ko ya mutu ya bar uban ma, uban ma ya san yadda zai yi. Shi auren bai ma taɓa yi ba, ballantana ya san daɗinsa. Wani ya faɗa, wani ce aikin banza, kai ne kama san daɗin aure, ni ban ma yi shi ba, ban san shi ba. To shi yasa suke mana dabara, sai suke ɗebe mana matasanmu. Duk abin da za su ɗauki hankalin matashi to shi suke yi. To mu kuma masu da'awa, masu karantarwa, sai ake samun kuskure. Wani lokacin Sai ake jefar da matasan, sai ake zubar da matasan, sai ake zargin matasan, sai ake zagin matasan. Sun zama mutanen banza, sai shaye-shaye, sai bin mata, sai kaza, sai kaza. Kullum in za a yi wa'azi, maimakon a zaburar da su, a nuna musu ga irin yadda samari matasa cikin sahabbai suka yi wa musulunci aiki, kuyi koyi da su, sai zagi. To wannan shi ma mai wa'azi ne, amma ya taimaka wajen fanɗarar da matashin. Idan giya yake sha, kira shi gidanka, kai masa nasiha mai kyau. In taba yake sha, in wiwi yake sha, in sata yake yi, ku sama masa aiki a cikin al'umma. Sannan har yanzu mu da kanmu mun taimaka wajen lalata matasanmu. Wai kowane mutum a cikinmu, sai wanda Allah ya zaba, in ya samu kujerar gwamnati baya tunanin matasan garinsu. Suna nan a zaune, sun gama makaranta, ba aikin yi, ba su da jarin yi, jarin da za su shiga kasuwa, ba su da kuɗin da za su yi kiwo, ba su da gonar da za su yi noma, ko ba su da ruwan da za su yi noma, ko ba su da takin da za su yi noma. Amma suna da 'yan uwansu da suke shugabanci a ofisoshi na gwamnati. Amma waɗannan shugabannin, abin da ya dame su matansu, abin da ya dame su 'ya'yansu, abin da ya dame su 'yan siyasarsu. Amma matasansu na garinsu, matasansu na ƙasarsu, su taimake su, su sama musu sana'a, a'a, ba za su yi ba. To wannan yana taimakawa wajen lalacewar samari kenan, a bar su zaman banza, ba su aiki. To yaro bai je makaranta ba, ko ya je makaranta ya dawo, kun ce ya je makaranta, kun zazzage shi, ya je makaranta ya yi takarda ya dawo, takarda ga ta nan a gabansa, ba ta da bambanci da takardar tsire. To wata kama komai ba, ba ɗauke shi aiki ba. Aiki sai ɗan gata, aiki sai wanda ya san wani, aiki sai suwa ne da suwa ne. Ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya yi salatin annabin, bai samu kuɗi ba. Ya je makarantar, an yi wa'azin, an yi Allahu akbar, ya tashi aljihunsa ba ko kobo. Washe gari ya tashi ba da abin da zai ci. Ya ga abokinsa ya canza riga, ba da kuɗin da zai canza riga. Abokinsa ya sai abin hawa, ba da halin da zai saya. Ya balaga, ya gama nuna, ya riƙa, ya kai iyakarsa, yana buƙatar aure, babu kuɗin aure. Ga matan garin su shegen tsada. To ya za a yi? In ya duba ce, kai kai kai, to zan buɗa fa, ni ma sai na samu kuɗi. Haka ake yi. Da yawa daga cikin matasan da suke ta'addanci ko suke kashe mutane, wallahi ba su da aikin yi ne. Wallahi ina gaya muku, ba su da aikin yi, kuma zaluncin shugabanni shi ya jawo da yawa daga cikin wannan. Mutum ɗaya a ma'aikata ɗaya shi kaɗai sai karɓi albashin mutum 60. Ƙwarai kuwa, to su suke ba da kuɗin ayi, su suke binciken. Akwai mutumin da aka samu ɗansa jariri da yake bayan uwarsa yana cikin ma'aikata, a ma'aikatarsa, jariri an rubuta shi da albashinsa.